Abu na uku, an yakuna za khibra, ya zanto ma'abocin gogewa da wayewa, wa ra'ayin hasifun, yana da ra'ayi daidaitacce, bi amrul harb, da al'amarin yaƙi, wa tadbir jiyushi, da kuma iya tsarin dunan yaƙi, wa saddis sugur, yana da ƙwarewa da dabara wajen gajin bodoji, boda boda na ƙasar shi, wa himayatul baida, da kuma kiyaye haɗin kan al'ummar shi, wa radil a'imma, sannan kuma shugabannin da ya nannaɗa su da su taimaka mashi zai iya tsawatar da su, wal intiqam min zalim, sannan kuma zai iya hukunci ga azzalimi, wal akhadh lil mazlum, sannan kuma zai iya kwato haƙƙi na wanda aka zalunta mai shi da kayan shi. Nan kuma ana buƙata ya zanto wanda zai zanto shugaba mutum ne wanda yake ya goge, yana da wayewa, yana da ra'ayi daidaitacce, zai iya anin tsara rundunonin yaƙi, ya san abin da yake idan ya taso lalle yaƙi ya kamata a yi, ya san abin da ya taso ma ya kamata a yi sulhu ne, ya san abin in ya taso ya kamata a yi amfani da wuta dabaru da a kwantar da wannan tarzoma ɗin. Sannan kuma duk wani mutum wanda yake cikin ƙarshen gwamnatin shi, in ya yi laifi zai iya tsawatar da shi. Sannan duk wani azzalimi, duk mukamin shi, duk kusanci shi da shi, zai iya mishi hukunci. Sannan duk raunin mai rauni, in an zalunce shi, zai amso haƙƙin shi, ba shi kayan shi. Duk wani muna yi a gurguje ne ko da haka shi ma shugaba ya zanto irin wannan shi. An bayyana wannan ko? Amma a wajen ƙwarewa wajen yaƙi da sanin dabarun yaƙi ba lallai ba ne. A wannan lokaci za a yi shugaba wanda ke bai ƙware wajen yaƙi ba, amma kuma ya naɗa wanda zai ba shi shawara akan ƙwarewar yaƙi ne. Wannan kamar yadda malamai suke maganar cewa a nan ɓangaren ya halatta a samu imamatul mafdul al-fadil, a naɗa mutumin da yake bai da ƙwarewa wajen yaƙi din, bai da dabaru ta yaƙi din, amma kuma ya samu wani wanda zai taimaka mashi a wannan ɓangaren yaƙi din, ya sanya shi na ba shi shawara kan yaƙi yanzu shine kwamandan shi na yaƙi. Wannan ya auku lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi imami ne, khalifa ne shi, amma kuma a cikin waɗanda suke tare da shi akwai waɗanda suke a'lamu minhu bi tadbirul umur al-harb, sun fi shi ilimi akan tsatsara yaƙi da sanin yaƙin, dabarun yaƙi ne. Aka ce kamar Khalid bin Walid da Abu Ubaida wa ghayr da masu radiyallahu anhu. An binci wannan ko? Sun fi Sayyidina Umar gogewa da ƙwarewa wajen yaƙi, Khalid bin Walid da Abu Ubaida. Aga shi kenan ba lalle ba ne sai zanto haka ne, amma dai ana buƙatan ya sani shi mara yaƙi. In bai zanto ya goge a kai ba, ko kuma ya sani dan an samu a ƙasan shi wasu sun fi shi sani, wannan babu laifi.
خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.